Ba ma tsoron kowa sai Allah. Kuma duk wanda yake zai ci mana mutunci, za mu ci masa mutunci. Sa ka haife ka, ka haife mu, amma mu iyayenmu sun haife mu ne Muhammadawa, masoya manzan Allah. Ku kuma iyayenku sun haife ku makiya annabi tun zamanin tun Adamu ake fara da irinsu.
Mu yi mamakin yadda muka ga jigajigan malamanmu suka fito suka yi abin da ya saba ma asalin da'awarsu.
Na karanta mishi ya jami'al khairati ya malja wara fasilni bi hablillah yura ya taqaddau. To wannan baitin in dai na yawa shehu, to zaka ga yana kuka.
Kun ji abin da Sayyada ta ce lokacin da ta ga alamu na mutuwa tattare da Shehu, ta ce diwani ta koma tana karanta wa Shehu. Mu fa matsalar mu fa da ku fa kenan, matsalar mu da ku kenan. Ku jingine na Annabi Muhammadu ku ɗauko wani. Mu matsalar mu da ku kenan.
Har ila yau dai mutuwar babban malamin ɗarikar Tijjaniya Shehu Ɗahiru Usman Bauchi na ci gaba da barin baya da ƙura, musamman kalaman da suka fito daga bakin ɗagamar gai Shehu Ɗahiru Usman Bauchin. Baya ga jigajigan malaman Ahlis Sunna sun kai musu ziyarar ta'aziyya, Sheikh Sunusi Abubakar Amore shi ma ya aika nashi sako na musamman
game da halin da al'umma ta cinci kanta a ciki. Sanin kowa ne an wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya babban rashi, rashi wanda ya daɗe bai girgiza su ba, shine rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Don haka 'yan ɗariƙar Tijjaniya, Allah subhanahu wa ta'ala shi ba ku hankuri, Allah shi ba ku hankurin abin da kun rasa. Wato abin da annan shine wasu 'yan uwa sun zo sun yi maganganu, kuma maganganu sun zamo lehi. Alhalin ƙa'ida albadi azlamu, wanda ya fara shine mafi zalunci. Dama ramau ta bi farau zafi. Lokacin da Dr. Idris Abdulazizi Bauchi rahimahullahu ta'ala ya rasu, babu abin da ba su ce ba. Sun faɗi muyagun maganganu baƙaƙe akan Dr. Idris Abdulazizi. Sun ce ya mutuwa ya mushe ne.
Dr. Jaki mutumin kirki ne? Saboda haka ya mutu a mushe, ya mutu a banza.
Ko? Hasali ma har waƙa suka yi na cewa yana cikin wutar jahannama. Suka bakanta mu ahalin sunna rai. Yau duk wanda an masoyanka an ka ce maka yana wuta baka jin daɗi. Ko? Manzon Allah ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe, to in zai faɗi magana ya faɗi alkhairi ko ya shiru. To lokacin da su waɗannan yaran marasa kunya suka tasa Malam Idris Abdul Azizi gaba suna zagi ne, suna aibata shi, suna cewa bai mutu da kalmar shahada ba. Lokacin manyan shahunan ɗariƙa suna ji ba ji ba su yi ba, suna gani ba gani ba su yi ba, amma suka yi kunne uwar shaggu. To su kuma 'yan uwa suka ce Allah nuna mana ranar ramuwa, kuma sai Allah ya kawo ta, kuma suka rama, kuma ramuwa ta yi. Faman itada alaikum fa'atadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. Mu yi mamakin yadda muka ga jigajigan malamanmu suka fito suka yi abin da ya saba ma asalin da'awarsu. Tsakani da Allah mu yi mamakin abin da suka yi. Allah ka ji kan babban malamin musulunci da cijon arziki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Sani Yahaya Jingir a wannan ɓangare ya fi su Malam Kabiru Gombe, ya fi su shugaba Balalau, ya tsaya akan manhajin nan wanda yake a kai, amma su tsakani da Allah sun sauka. Bai yiwuwa ka yi shekara shekaru kana kafirta mutum kuma ka fito ka ce Allah ya mai rahama. Wani Allah, wani Allah na rantsa da Allah, duk wanda ya mutu da aƙida kowa Allah ne kafiri ne, kowa ya shi. Wallahi duk wanda ya mutu da aƙida cewa kowa Allah ne, wallahi kafiri ne. Duk wanda ya mutu da aƙida cewa salatul fati ta ya salatin manzo Allah, wallahi kafiri ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kafiri ne. Babu yadda za a yi Allah ya aiko manzon Allah da Qur'ani, a ɗauko wata tsidan salati, salatul fati, a cewa ta yi Qur'ani. Qur'ani fa wanda in ka karanta harafi guda zana 10.
Harafi 2 lada 30, harafi 3 lada, harafi 2 lada 20, harafi 3 lada 30. Don haka da a ce tun farko kun kulle wannan ƙofar, da wannan abun ba zai faru ba. To amma sai kuka saki jiki, kuka yi kunna uwar shagu, kuka bar waɗannan fitsararrun yara suka ci zarafi, suka ci mutuncin Malam Idris Abdul Aziz Bauchi. To su ba su san Malam Idris ya yi da she kuma da she ne ya da su, ya kyankyashe kuma ya kyankyashe abin da kyankyasa. Sai aka samu su Dr. Idris Abdul Aziz masu ɗimbin yawa, wa'anda la ya khafuna lawmata la'im, ba sa tsaron zargin mai zargi. Sannan 'yan dariƙa saboda suna dabgai ɗibgaggu, wai suna kiran wai a kama Baffa Hotoro. To don me za a kama shi? Shin Baffa Hotoro ya fara wa'annan alfazun ko kuma su? Me yasa lokacin da su sun kai ba a kama su ba sai yanzu? Da ɗaya kun bai da ahalin sunna ɗayan mora, kuna ganin su cewa su jami'an tsaro halin naku na don ku an kai su. Ai su masu hankali ne, yan ku ba ku da hankali. Kuskure ne kun aikata shi. Babban abin da za a yi tun da yanzu ana wanwan a gyara. Duk wanda wani nashi ya mutu, in dai baka yin lafazi mai kyau a kai da kai shiru. In baka yi buɗe baki ka ce Allah ya ji kanwa ne ya gafarta mai, to kai shiru. Lafazin jama'a kun fahimta, ba wai ana magana akan bid'a ba. Ita bid'a in mutum ya mutu akan bid'a, bid'a in ba mukaffira bace, jaza a neman mai gafarar ubangiji. Amma mutum ya mutu akan aqida wa ahlu wahdatul wujudi, komi Allah, wallahi wannan kafiri ne, kafiri ne. Mutum ya ce alkaunu kulluhu huwa Allah fama fihi ghairu, halittu dukkanin su Allah ne, babu abinda ba cikin, babu abinda ba Allah ba cikin halittu. Mutum ya mutu da aqidar cewa al-abdu rabbu wal abdu rabbu wal rabbu abdu, wai al-abdu rabbu, bawa shine ubangiji, wal rabbu abdu, shi kuma ubangiji shine bawa. Ya za a yi ka mutu da wannan aqida kuma ka shiga aljanna, tunda aljanna ba gadon uwarka bace, ba gadon ubanka ba ne? Ya za a yi kana cewa baba uban Allah in yasi kuma ka mutu ka shiga aljanna in ba tuba kai ba? Ka ce baba uban Allah in yasi, wai an ce Allah bai da uba, to bai da uba shi shege ne, yana da uba ne in yasi. Me wannan aqida kuma ya mutu shiga aljanna kuma bai tuba ba? A in ya tuba shikenan, amma in bai tuba ba wallahi ba zai shiga aljanna ba, ko ƙarshen ta ba zai je ba. Ana waƙoƙi na kafirci, na zanga-zanga wa Allah subhanahu wata'ala, ko mutum ya mutu da wannan aƙida. Ya za a yi mutum ya mutu da aƙidar cewa in mutum bai bi Shehu Ibrahim ba sai su taka waya ne ko manzo Allah ne? A ce mai musulmi. Jama'a, ya ku ahlus sunna, sunnan nan da kuke akai ku tsaya akan ta, no going back. Wallahi shi yasa in mutum bai da istiqama sai ya samu zamiya. Duk rashin istiqama ne, rashin istiqama ne. Fejin ƙungiyar Izala JIBWIS ta rubuta ta'aziyya. Bayan ta rubuta ita da kanta fejin, wadda na rantse da Allah ba kowane ahalin sunna za a wa rasuwa ba a rubuta ta'aziyya a fejin. To bayan an rubuta a fejin, sannan shugaba Balalo shi ma ya zo rubuta ta'aziyya a fejin shi, sannan Malam Kabiru Gombe shi ma ya rubuta, sannan malam wannan a Sautin Sunna shi ma ya rubuta, sannan Malam Jalo Jalingo shi ma ya rubuta. To wai mina da kusa ku karantar da mu? Shin maganganun da kuka faɗi a baya ƙarya ta kuka yi? Tambayar za mu yi, maganganun da kuka faɗi a baya ƙarya ta? Shi ne mafhumul kalam. In dai ƙarya ta kuma al'umma bayani shi ne ya kamata tsakani da Allah. In dai ƙarya kuke yi abubuwan da kuka faɗa, to yanzu ku faɗi mana. Amma mu kan da muka iddila'i cikin littafin Allah da suna ta manzo Allah, mun san kun mutu akan aqidar cewa komi Allah ne, kafiri ne. Malam Kabiru Gombe babu ƙoƙarin da bai ba, ya yi ƙoƙari iyaka ƙoƙari akan mi kafa tauhidi, amma an samu jarabawa, kuma babu abin da ya gadar da wannan jarabawa in ba siyasa ba. Tun da ɗan shehi abokinsu ne, ana haɗuwa wurare mabambanta, gani aka in ba a haito an kai mashi gaisuwa ba, kamar ƙila akwai matsala. Matsalar mi? To kuma sai ya zo shi wanda kun kai gaisuwa don shi sai kun ya taku. Wanda zaki abbe ba shekaran jiya ne ya shi koyo shi, ya ce su an haife su Muhammadawa ne, su kuma Wahabiyawa an haife su ne suna matsayin mi maƙiya manzon Allah. Akwai zagin da ya kai haka a ce maka maƙiya manzon Allah?
Ku kuna musu mujamala, ba su muku mujamala. Kuna musu kara, ba su muku kara. Wallahi ahlus sunna, ku ji tsoron Allah. Wallahi gaskiya guda ce. Wa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Ko ba haka ba? Babu wani abu bayan gaskiya in ba bata ba. Kuskure ya riga ya abku, a gyara, a gyara, shikenan. Yawa kuma kusakuran naku ba za su fitar da ku daga sunna ba mutlaqan. Kun samu zamiya, ku gyara, ku gyara. Wannan kawai shine. Muna roƙon Allah subhanahu wataala shi kawo mana aminci, shi kawo mana zaman lafiya. Ahlus sunna waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah shi gafarta musu, Allah ka yafe musu kurakuransu, Allah ta'ala shi tatar da mu.
Shi kuwa ɓangaren Sheikh Sani Rabiu Alkanawi ya yi tsokaci ne game da yadda wata daga cikin matan Shehu Ɗahiru Usman Bauchin take ikirarin cewa a lokacin da zai cika karanta masa littafin diwani ta yi a maimakon lakaba masa kalmar shahada.
Lokacin da malaman mu suka mutu sun fito, akwai wanda ya ce ma ai an ce an cika a wajen ta'aziyyar Dr. Idris, an cika. Sai ce ai lokacin da Michael ma ya mutu ai ya fi cika lokacin da kaza. To kaga yanzu sai suka zo da kansu suna faɗi cewa ai an cika, an yi kaza, an yi kaza. Sai ya zamanto cewa ba mu muka ba su amsa ba, su suka ba wa kansu amsa. Sai gashi mun nemo bidiyoyin baya wanda suka ringa faɗi. To kaga wannan Allah kenan. Shi yasa ake so duk abin da za ka yi kai na kirki, dan in kai na banza kanka zai koma, in kai ɓatanci kanka zai koma wannan ɓatancin. Sai gashi sun fito su ma suna ai an cika, ai an yi kaza. To mu ba mai magana ba, sai muka sa su da kansu suna magana cewa wannan ba izina ba ne. In ma duniyan nan aka tara, ai mutuwan Michael Johnson, ai kaza kaza kaza, ai kaza kaza. Su ne suka faɗi, ba mu muka faɗi ba. Mu ba mu ce komai ba, su ne suka yi bayani. Shi yasa ake so ka aikata alkhairi, ka yi abin kirki, in ba haka ba sai ya koma kanka. Sai kuma bayan wannan ƴan uwa, akwai wani abu da ya ɗau hankali na da ya kamata mu faɗakar da al'umma. Akwai matar Shehu ta fito tana cewa lokacin da aka ce kaza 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 diwani take karantawa, tsa'in sa ta kuji. Ta ce diwani ta karanta Shehu. To dole mu hazzarar da al'umma kada su ga cewa matar Shehu ce ta yi, su cewa addini ne. Saboda kada a ruɗi jama'ar musulmi, su ma su je mamatansu za su mutu su bar aikin da Annabi Muhammad ya ce a yi su koma karanta diwani. Ke yasa dole mu yi wa al'umma bayani su gane fa, ba diwani aka ce a karanta ba, la ilaha illallah aka ce a yi. Amma ku bari ta faɗa abin da ta yi ita. Yasa dole sai mun dage fa muna karantar da al'umma jama'a, sai mun dage fa.
Amma kan in ka ga shehu ka san shehu kan tun daga gida ma kan ka riga ka san shehu kan ya tafi. Wanda ya kalle shi ya san ya tafi, ba maganar su. Ni ce mun suka yi, suka ce ya suma, suka ce mun ya suma, amma Eh, da akan cinya ta haka, cinya ta, sai ina ta mishi tuƙi.
Yana tare da ke?
Na ma kama karanta diwanin ma, saboda na san akwai diwani, idan na karanta zan ga ya abu na ga da shi.
Khadija.
To, kun ji abin da sayyada ta ce lokacin da haka ta ga alamu na mutuwa tattare da Shehu, ta ce diwani ta koma tana karantawa Shehu. Mu fa matsalar mu fa da ku fa kenan, matsalar mu da ku kenan. Ku jingine na Annabi Muhammadu ku ɗauko wani. Mu matsalar mu da ku kenan fa. Wallahi ba mu da wani matsala da ku sai wannan. Ku ɓata ku ɓatar ku karkatar, sa'annan kuma ku karkace. Yanzu sayyada ya ce ki karantawa wanda aka ga alamun mutuwa tattare da shi diwani? Dan Allah, ina aka ce a karanta diwani? Kuma mu zo mu ce ba haka ba, ku ce mana makiya Annabi Muhammadu, bayan kuma Annabi Muhammadu ce ya laqinu mautakum la ilaha illallah, laqinu mautakum la ilaha illallah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cewa yayi ku laƙanawa waɗanda kuka ga sun zo mutuwa, kuka ga alamun mutuwa tattare da su, ku laƙana musu la ilaha illallah.
Laqinu mautakum ai ma'ana indal maut, yayin mutuwa. Shi yasa ake cewa da wanda aka ga alamun mutuwa tattare da shi al-muhtadar. Al-muhtadar. Wa'ansu malama suka ce an ce masa al-muhtadar ne saboda ai hadaratu wal wafatu, wafati ya zo masa. Wa'ansu suka ce a'a, ana cewa al-muhtadar ne saboda cewa mala'iku sun halatto su karɓi ransa. Shi yasa ake ce masa al-muhtadar saboda mala'iku sun halatto za su karɓi ransa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi, hatta idza balagatil hulqum wa antum hina idin tanzirun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. To in mala'iku suka halatto aka ga alamu na fitar rai, ba diwani ake karanta ba sayyida, la ilaha illallah manzo Allah ya ce laqinu mautakum la ilaha illallah. Ku laƙanawa waɗanda kuka ga alamun mutuwa yayin mutuwarsu, ku laƙana musu la ilaha illallah. Haka aka ce ayi. Kuma duk littattafai na addini abin da aka ce kenan. Kai har littattafai da ake karantawa na fiqhu cewa aka yi in aka ga alamun mutuwa tattare da mai shi ayi masa la ilaha illallah. Ba a ce a karanta diwani ba. Kaga yanzu ta fito tana cewa diwani ta karanta. Mu ce ba daidai ba, ta ce ba ma son yaban manzon Allah. To waye ma yi wa diwani signing? Waye wa diwani signing din ma? Waye yi wa diwani signing? Me matsayin diwani a musulunci? Kuma waye masa signing cewa addini ya karɓe shi? Babu. Amma la ilaha illallah fa ita ce asasuddin. La ilaha illallah ita ce asluddin. La ilaha illallah ita ce akhiruddin. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda zancensa na ƙarshe ya zamanto la ilaha illallah zai shiga aljanna. Haka manzo Allah ya ce. Kalma ta ƙarshe. Shi yasa addinin musulunci ya koya in aka ga mutum mutuwa ta zo masa alaƙana masa la ilaha illallah. Ba diwani aka ce alaƙana masa ba. Wannan shine maganar gaskiya. Dole ne mu gaya al'umma, saboda wani in yaji ta fito ta faɗi sai ya ga ai mata shehu ce. Saboda sun ɗauki kansu sun kai wani matsayi, idan ana batun su to ba batun hadisin manzo Allah ake, wasu ake hangowa. A yanzu kaga cewa ni nake yi ga abin da manzon Allah ya ce, amma in ka dubi comment wani zagi na yake, saboda su kawai damuwarsu shine a ce abu tsarin Annabi Muhammadu. Kaga dai ba tsarin Annabi Muhammadu te ba. Wani kuma zai rudu sai ga a matar shehu ce, sai hango girmanta. Shi ma in mamacinsa ya zo mutuwa ya karanta masa diwani. Kaga yanzu an ajiye koyarwa Annabi Muhammadu, kaga an yi canjin oba. An yi canjin oba. Yanzu sai duk wanda mamacinsa ya zo zai mutu sai ya masa diwani. To yanzu an ajiye addinin manzon Allah a gefe, kuma wani abu ake daban. Yasa sayyada ba diwani aka ce ki karanta ba, la ilaha illallah. Za ka yi ta maimaita, kuma ba cewa za ka yi wai ya ce la ilaha illallah ba, maimaita za ka yi ta yi, kai ta kalmar shahada. Idan kuma kaga ya faɗe ta sai kai shiru, in kaga ya faɗe ta sai kai shiru, dan kalmar tasa ta zamanto ita ce ta ƙarshe. In kuma bai faɗe ta ba sai kai ta maimaitawa la ilaha illallah, kai ta maimaitawa. Shine addinin musulunci, shine sunna, shine gaskiya. Wannan shine maganar gaskiya, ba wai kiyayya bace. A tsarin manzon Allah muke so ya tabbata, ba gaba ba ne. Mu tsarin manzon Allah din muke so a tabbatar kawai, wannan mu shine. Wallahi in kuka tabbatar da tsarin manzon Allah, ku ƴan uwanmu ne. Ɗayan dai kun tabbatar da shi, ku ƴan uwanmu ne. In kun aikata shi, ku ƴan uwanmu ne. Amma haka kawai ba za mu shiru mu ja baki mu shiru, ku zo kuna karantar da al'umma wani abu daban saɓanin abin da manzo Allah ya ce ba kuma mu shiru, wannan ba zai yiwu ba. Yasa kamar yadda na faɗi cewa wannan abu da ta karanta ba addinin musulunci ta ba, ba addini ne kuma yasa ta ba. Addinin musulunci cewa ya a ce la ilaha illallah. In aka ce la ilaha illallah aka ci sa'a, Shi ma sai ya amsa, sai ya dace. Haka ake yi, haka ake tsarin musulunci. Amma aka kawai mutanen nan yanzu kuma da za a ce waye ce a karanta diwani kaza, sai su ce ai makiya Annabi Muhammadu. Kai, ni fa duniyan nan fa tana bani tsoro wallahi. A wato ka ce ai tsarin Annabi Muhammadu ma ka zama makiyin Annabi Muhammadu. Wallahi duniyan nan tana ban tsoro, wata shari'a sai Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi abin akwai ban takaici. Wato wanda ya dage sai an bi tsarin manzon Allah shine makiyi. Amma wanda zai zo kawai ya ce ya koshi, kawai ya ce a karanta kaza ko ya ce ya karanta kaza, shi shine mutum. Kai, wata shari'a sai Allah wallahi, wata shari'a sai Allah wallahi. Kaga yanzu fa abin da take faɗi fa ba fa daidai ba ne ba fa. Amma ni da zan ce ga tsarin ta ga na manzon Allah, in ce abu na manzon Allah abu tsarin ta, yanzu zagi na ake yi. Tsarin ta ne fa ta zo da shi fa. Tsarin ta ne fa ta zo da shi. Tsarin ta ne fa ta zo da shi fa. Diwani ta ce tana karantawa. Tsarin ta ne, ba tsarin Allah ba, ba tsarin manzon Allah ba. Tsarin ta ne ta zo da shi. Yanzu da zan ce aban nata kamar yadda na faɗi abu na manzon Allah, sai in zama kawai abin zagi. Ku wato tsarin manzon Allah kuka tsana, shine ba kwa so a yi maganarsa. A'a, gwara a kyala kowa ya kawo nasa. To yanzu shikenan, ita ta ce ta karanta Shehu diwani. Wani fa in ya zo shi ma sai ce to shi ma kaza zai karanta. Wani in ya zo shi ma sai ce kaza zai karanta. Wani ya ce hamziya zai karanta. Wani ya ce alburda zai karanta. Wani ya ce ishiriniya zai karanta. Ita ta karanta diwani. Kaga yanzu kowa ya zo da nasa yana karantawa. To ina na Annabi Muhammadu da ya ce a karanta? La ilaha illallah ce, laqinu mautakum la ilaha illallah haka ya ce. Eh, ku laqana wa mamatan ku la ilaha illallah, ba diwani ba, ba alburda ba, ba hamziya ba. Wannan shine tsarin musulunci. Eh, amma da za mu ce abu yanzu sai ku ringa zagin mu. To wallahi na manzo Allah za a yi. Yasa sai da abin da kika yi ba musulunci ba ne, ba addini ba ne. Ba inda aka ce in an ga alamun mutuwa tattare da mai shi a karanta masa diwani, babu. Diwani ma ba shi da wani matsayi cikin musulunci. Waye masa signing? Waye tace shi? Waye karɓe shi? Allah a'a, manzon Allah a'a, ku kuka karɓi kayan ku. Da haka in ana maganar musulunci ku daina kawo wani abu da naku ne. Eh, ya magana gaskiya wallahi ba haka aka ce ai ba. Hatta littattafan mu na fiqh fa babu talqin al-muhtadir, gashi nan la ilaha illallah aka ce a ringa yi. Nan nan in ka duba cikin Iziya, nan nan in ka duba cikin risala, duk cewa aka a ringa laƙana musu la ilaha illallah in an ga alamun mutuwa tattare da su. Ba inda aka ce a karanta diwani. Amma kaga ita ta zo ta ce diwani ta karanta, wani kuma sai ya hango ta babba matar shehu, shi ma sai ya koyi da ita. Wani in ya tashi kuma ya karanta hamziya, wani in ya tashi ya karanta ishiriniya, wani in ya tashi ya karanta alburda. Amma haka manzo Allah ya ce a'a, manzo Allah ya a karanta la ilaha illallah, laqinu mautakum la ilaha illallah. Shi yasa Imamu Muslim yayi babi sukutum guda ya ce babu talqinil mauta la ilaha illallah, babin da zai bayani akan laƙanawa waɗanda mutuwa ta zo musu la ilaha illallah. A laƙana musu la ilaha illallah, ba diwani ba, la ilaha illallah. Wannan shine magana gaskiya, ba kwa so amma sai mun faɗe ta, wallahi sai mun faɗi. Yanzu in ka ce ba haka ba su ce ma makiyin annabi, cewa aban na wani ai na manzan Allah kuma shi ya koma kiyayyen manzan Allah saboda kin gaskiya, kin Allah.